Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gashin kuma kashi na 39. Fuska ta cike da murmushi. A daidai lokacin ne na ga Bilal ya tunkaro ni yana dogara sanda. Nan take a nurin fuskata ya gushe. Na nemi farin ciki na na rasa. Hawaye ciko min ido suna neman zubowa. Amma cikin jarumta na mayar da su, na dake ina jiran ƙarasowarsa, wanda nake mamakin ganinsa a wajen taron. Shi kam sai murmushi yake zuba mini, san bai ma kula da yadda na haɗe fuskata ba. Yana ƙarasowa ya soma faɗin, ina alfahari da zamowarki matata a gare ni Humaira. Tun sanda na fara ganin ki na san ke alheri ce a gare ni. A dalilin ki komai ya sauya, hatta rayuwata gaba ɗaya ta sauya. Alhamdulillah, kin dawo gare ni a lokacin da nake tsananin buƙatar ki. Da fatan zaki sake bani dama a karo na biyu, domin burina mu mayar da aurenmu mu ci gaba da rayuwa a tare. Domin na nuna miki ɗimbin soyayya da ban baki ita a baya ba, saboda zanen ƙaddara da ke bi na a lokacin. Kuma ban bari ya ƙarasa magana ba na kwashe shi da wani kyakkyawan mari iya ƙarfina, domin tattaro haushi da takaicin abin da ya mini nai na ɗora masa akan fuskarsa. Ya dafe kuncinsa yana muzurai tare da faɗin, ki dake ni Humaira, na cancanci komai daga gare ki. Ki min duk hukuncin da ya dace da ni. Ni dai burina ki sake bani dama. Na tsane ka Bilal, ba na ƙaunar sake ganin fuskarka. Na faɗa da ƙarfi cikin kuka, wanda hankulan mutane duk ya dawo wajenmu tun sanda na mari Bilal. Da gudu na bar wajen na nufi Umma na rungume ta ina kuka sosai, wanda ganin haka ya sa su mami gaba ɗaya suka nufi inda nake. Dan suka zagaye ni suna bani haƙuri. Na ɗago fuskata ina kuka tare da cewa Umma cikin ɓacin rai. Waye sanar da Bilal ina wajen nan? Me yasa za ku gayyace shi? Don ku ɓata min farin cikin da nake ciki yanzu? Humaira, ba mu gayyace shi ba. Ban san ya aka ya zo wajen nan ba, cewar Umma. Abdullahi ya matso kusa yana faɗin, ni ne na gayyace shi. Har ma da su Momi da Abba. A gigice na juya ina kallon sa, cike da tsantsar mamakin ganin Abdul wanda ban zata ba. Cikin kuka da dariya na ce, kai ma ka zo don ka ganni ne? A ina kuka samu labarin ina nan? Ashe ka warke? Ya jikinka? Da fatan babu sauran wata damuwa a tare da kai. Na samu kaina da jera masa tambayoyi. Ya yi murmushi yana faɗin, to ai tambayoyin wanne ne zan amsa ne? Yanzu dai ki fara share hawayenki, yau ba ranar kuka ba ce, ranar farin ciki ce. Kuma ni ne Abdullahi ɗan maminki, ‘yar baffa. Dan Allah, da gaske? Dama kai ne Abdullahi ban sani ba? Dama kai ɗan uwana ne? Wayyo Allah, mami, ashe shi ne yayi Abdullahi da kike ta magana. Dama kai ba ɗan momi ba ne? Umma, shi ne yayan Bilal wanda ya dinga ciwo da na baku labari. Baffa ya matso yana cewa wannan magana ba ta nan ba ce. Mu tafi gida sai a tattauna. Amma gidanmu na marayu za mu je ko? Duk abin da kika ce shi za mu yi, domin ke ce duk kika haɗa mu a nan. Cewar Abi Sabitu. Na yi dariya ina gyaɗa masa kai, na share hawayena. Na ga su Baffa sun tafi wajen motar su, har da su Bilal ɗin. Na juya daga su masu Umma sun nufi tasu motar bus da suka kira ya ɗaya ya ɗauke su. Ga Ummi da ta wuce tata motar da su sama. Wato babu wanda ya gayyace ni in shiga motarsa, sun bari ne in zaɓi motar da zan bi. Don haka sai na bi motar Ummi, na isa na shiga kamar yadda muka zo. Mu ne muka fara yin gaba kafin sauran motocin suka bi bayanmu. Muna isa gidan Ummi ta yi fakin mota, muka fito, na wuce cikin gidan domin zafi nake ji. Na faɗa ɗakinmu na shige bayi na sakarwa kaina shawa. Sai da na yi wanka na fito kafin na saka doguwar baƙar jallabiya na yane kaina, sannan na fito babban falon. Na same su gaba ɗaya a falon, wasu a kujera, wasu kuma akan kafet. Gida ya yi albarka duk saboda ni. Na yi murmushi na tsaya ina ƙare musu kallo, wanda su ma ni suke kallo suna murmushi. Ummi ta ce, to sai ki ƙaraso ko? Kin bari ana ta jiranki. A hankali na taka na ƙarasa gefen sama na zauna kafin na soma gaida kowa ɗaya bayan ɗaya. Sai da na zo kan Momi da Abba. Sai da na da gaske na danne zuciyata kafin na gaida su fuska a haɗe. Bilal ko kallon arziki ban masa ba. Ni da kaina na gabatar da kowa a falon, na ɗaura da cewa yau dai ga dangin mahaifina ga kuma dangin mahaifiyata, wanda shekaru da yawa aka kwashe ba mu san da zaman juna ba. Iyayena sun rasu, ku ne nake kallo a matsayin su a yanzu. Na yi matuƙar jin daɗin ganin ku a waje guda yau. A da ban san meye daɗin rayuwa ba, sai da na tsinci kaina a wannan gidan. Umma ita ce tabbatacciyar mahaifiyata, domin ban rasa komai na gatan uwa a gare ta ba. Ban yi kukan maraici a ɓangarenta ba. Ita ce bangon jinginata Domin ta zame mini uwa da uba wanda na rasa a duniyata. Ita ma Inna Amina kusan haka ta zame mini, ba zan taɓa manta da halaccinta ba. Haka Baba Kaltume, matar da ta riƙe ni ‘yarta a gidan gyaran hali. Da na zo nan gidan kuma, Ummi ta amshi ragamar zamowa uwa a gare ni. Baffa, ban yi fushi da ku ba, domin na san ƙaddara haɗuwata da ku yanzu ne Ubangiji ya nufa. Sai dai a kullum ku sani, ina tunanin ku da damuwar yaushe zan gan ku, yaushe za ku zo gare ni, don ina hango sauran gata na yana hannunku. Sai kuka ya ci ƙarfina, wanda ya sa duk jikinsa ya sanyi. Baba ne ya soma magana yana faɗin, Humaira, na cutar da ke sosai a rayuwa. Don Allah da san ma'aiki ki yafe min. Ni ma Humaira ki yafe min, domin ni ce silar farko na tarwatsewar rayuwarki. Gashi ba a je ko ina ba na ga sharrin da na aikata ya dawo kaina. Ki yafe min Humaira. In ba haka ba wallahi ba zan daina ganin ishara ba. Haƙƙin zumunci ma ba zai bar ni ba. Cewar Inna Hajo. Kaka ta share hawayenta ita ma tana faɗin, dama irin wannan ranar nake guje muku, amma kuka ƙi saurare na. Don haka gashi Allah ya nuna muku ɗaukakar Humaira tun ba ku mutu ba. Ni alhamdulillah da Allah ya nuna mini wannan lokacin da raina. Kakata aba alfahari na, na yi kewarki sosai. A kullum da ke nake kwana nake tashi a zuciyata. Na san kin shiga damuwa sosai na rashin sanin inda nake. To yau dai ga ni gaki, nan za mu kwana tare. Mami, Baffa, Inna, wannan ita ce mahaifiyar babana. Na faɗa ina murmushi. Baffa ya ce, ai na waye ta, lokacin rasuwar mahaifiyarki da muka zo, na gane ta. Sannan ina so ki sani, kina a ranmu ba mu manta da ke ba. Kawai dai ba mu san inda za mu same ki ba ne, don ba za mu iya kai kanmu gidanku ba. Saboda tun da rasuwar Aisha na bar Najeriya, ban sake zuwa ba sai a sanadiyar Abdullahi. Kuma ko da muka zo na so in duba ki, sai dai ban san inda zan nufa ba wajen neman ki. Sai dai a kullum ina addu'ar Allah ya haɗa mu kafin na bar duniya. Baffa, Allah ya kaddara sai a yanzu ne za mu haɗu. Sannan ina so ku faɗa mini meye alaƙar ku da su Bilal. Na faɗa ina duban sa fuska a haɗe. Suka so mai mini dariya dan san ga babu wanda na tsana sama da shi. Inna ta ce, Humaira, yawan tsana fa soyayya ce." Na turo baki ina ɗaure fuska. Nan dai suka dinga zolayata. Daga bisani Abi Sabitu da Ankul su ne suka fayyace mini komai da alaƙa da ke tsakaninmu. Ba ni kaɗai ba, hata su baba sun yi mamaki. Nan momi ta bani haƙuri akan abubuwan da ya faru a baya. Abba ma ya bani nashi haƙurin yana cewa na yafe musu. Kuma babu laifin Bilal akan abin da ya min. Shi ne silar komai, shi ya shiga tsakaninmu. Dan ba don haka ba, da babu abin da zai raba aurena da Bilal. Ni dai na ce na yafe wa kowa a falon, dan ban riƙi kowa a raina ba. Amma ba na jin zan sake ba Bilal dama a karo na biyu. Yana jin sa yana roƙona akan na yafe masa, amma ban tanka shi ba. Sai ya isa gaban su baba ya ba su haƙuri, suka ce sun haƙura. Ya koma wajen su baffa ya ba su haƙuri, su ma suka ce sun haƙura. Sai ya ɗora da faɗin, ina so na mayar da aurenmu da Humaira. Duk da ta fita idda, amma za a iya sake mana wani auren. Idan kuka bani wannan daman na yi alƙawarin bawa mara ɗakunya. Zan yi mata riƙo na musamman. Burina ku amince mini dan Allah. Ba na son mu bar gidan nan ba tare da kun amince ba. Baffa ya katse shi da cewa Humaira ba yarinya ba ce. Idan ka je ka nemi yadda ta amince, mu namu ‘yan a ɗaura aure ne kawai. Baffa, ni na yafe masa, amma babu batun aure a kaina yanzu. Dan Allah ku faɗa masa ya bar wannan magana. Ina gama faɗin hakan na miƙe na bar falon, na shiga ɗakina na kulle kaina. Dan dama na ce babu wanda zan ba a nan gidan, zan ci gaba da zama. Yana jin ƙaran fitan motocinsu, dan ban sanya suka ƙare zancen ba. Ummi ta zo tana buga mana ƙofa, na buɗe. Sai na ga Hafsa da Sakina har da kaka da mami. Ashe su basu tafi ba, sun ce a nan za su kwana. Na ji daɗin hakan sosai, domin a ranar na yi kwanan farin ciki da na jima ban same shi ba. Musamman yadda na nanike a jikin kaka kamar wata mage. Washe gari da safe ina shirin sake fita wajen musabakar mu. Sai kaka sun kammala shirinsa suna falo ne suke jira. Ina tsaka da kimtsa, mami ta shigo ɗakin. Na juya na saka mata murmushi ina cewa, mami, yanzu dama zan fito, na kammala shirin. Ni magana zami shi yasa na shigo. Dan idan muka je wajen taron ba za mu samu damar magana ba. Na zauna ina cewa to, tare da sauraron me za ta ce mini. Ita ma ta zauna tana faɗin, Humaira, me yasa ba za ki koma gida ba? Na ga dai kin haɗa haddar taki, kuma yanzu ba za ki rasa komai ba a cikin ahalinki. Ya fi ki koma can ki ci gaba da rayuwa. Nan ɗin kin ga sai ki rage mana wata hidimar, saboda akwai yara da yawa da suke buƙatar taimako. Mami, ni dai zaman gidan nan ya fi min zaman gidanmu daɗi, shi yasa na zaɓi na ci gaba da rayuwata a nan. Humaira, duk lalacewa ‘yan uwanki naki ne.
Hausawa suna cewa naka naka ne, amma daɗin zama sai bare. Duk abin da zaki zama a rayuwa ko ki cimma wani matsayi, kafin ki tunkari wani, dole sai ‘yan uwanki zaki tunkara. Ban ce dole sai kin koma gidan Aliyu da zama ba, dan idan muka takura, to mun so kanmu da yawa. Na fi so ki koma dangin mahaifinki, domin da uba ake ado. Dutsiya da yanzu ba za su kamanta irin musguna da suka yi miki a baya ba, saboda zuwa yanzu duhu ya yaye, haske ya bayyana. Kin taka matsayin da dole su bi ki a baya, su yi miki duk abin da kike so, saboda Allah ya ɗaga darajar ki sama da nasu. Kuma ko ba don kowa ba, ko don Umma, matar da ta riƙe ki kamar yadda ta yi naƙuda. Ina so ki ɗauki abin da nake faɗa miki, ki yi tunani a kai. Matsayina na mahaifiyarki, kin san ba zan faɗi abin da zai cutar da ke ba. Na nisa ina ƙara nazartar maganar mami. Hakika sai yanzu hankalina ya dawo jikina, na gane ban kyauta wa Umma ba. Idan na ce ba zan koma gidanmu ba, to gaskiya ban mata halacci ba. Na ɗago cikin sanyin jiki na ce insha Allah mami, zan bi duk shawararki, zan koma mahaifata, domin ba ni da inda ya fi min can ɗin. Yauwa ‘yar albarka, sannan kuma ina mai baki haƙuri akan abin da Bilal ya miki, ba cikin hayyacinsa ya miki ba. Duk da ya azabtar da ke sosai, ki rage ƙiyayya da kike nuna masa a fili ƙarara. Dukkanmu masu kuskure ne, mutum bai isa ya tsallake wa ƙaddararsa ba. Ki zama mai yafiya da haƙuri, domin Allah baya barin zalunci. Ko a karan kanki ya zama miki darasi akan abubuwan da suka faru da kuma sakamakon da kika gani a yanzu. Gaskiya ne mami, wallahi ba wai ban yafe masa ba ne. Kawai dai baya cikin raina ne. Bana jin zan iya sake bashi wata damar da yake buƙata. Shi yasa nake kasa danna haƙurina a kansa har nake nuna masa. Dan gaskiya mami bana ƙaunar sake zaman aure da shi. Tunda ba kya so babu wanda zai miki dole. Amma ki zauna ki ƙara tunani a kai. Allah ya zaɓa miki abin da ya fi alkhairi. Amin. Na amsa a hankali yayin da duk jikina ya mutu. Saboda tunda ta min magana Bilal na ji raina ya ɓaci. Amma dole na ɓoye hakan da kar ta gane. Ta miƙe ta fita tana cewa na yi na shirya mu je mu sauke kaka a gida. Dan Abdul ya zo ɗaukar mu. Daga nan sai ta ga gidanmu sai mu wuce wajen taron. Na ce mata to, na tashi na ci gaba da shirya sauri-sauri. Yaya Abdul ne ya kai mu gidanmu. Har cikin ɗakin kaka suka shiga, daga bisani suka shiga ɗakin Umma, suka ƙara gaisawa, kana muka fito. Ni na koma ɗakin Umma. Ta bi bayana ina ce mata a gyara min ɗakina, zan dawo gida bayan an gama musabakar. Cike da farin ciki ta ce to, za a gyara. Har tana cewa ai tun kwanaki ta sa aka siya mini sabuwar katifa, aka yi wa ɗakin fenti, aka saka leda tsakar ɗaki. Sosai na ga farin ciki a tare da Umma, wanda hakan ya sa na ji daɗi. Ashe kawaici ta mini da na ce ba zan dawo ba. Ba ta son takura ne, shi yasa ta bi abin da nake so. Sai a lokacin na ga wutata, wadda na san babu yadda za a yi abin da ya faru a baya kuma maimaita kansa. Dole ne yadda rayuwata ta sauya, komai ma ya sauya. Hafsa ta canza kaya ta bi mu muka wuce wajen taro. Yau da Umma bata je ba saboda rage ayyukan gida. Dan ta ce sai gobe idan Allah ya kai mu za su taho da wuri don jin sakamakon gasar. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ‘ya ta ji kunya. Yau Lahadi ya kama ranar da aka haɗa dukkanin sakamakon gasarmu wanda za a bayyana waɗanda suka yi nasara tare da raba kyaututtuka. Hall ɗin yau ya cika makil fiye da mutanen da suka hallara shekaran jiya da jiya. Kowanne yana mazauninsa. Aka fara gabatar da jawabi dangane da muhimmancin karatun Alkur'ani da fa'idodinsa. Sosai jawabin ya ƙayatar, da aka ci gaba da bayani akan taron da kuma musabbabin haɗa shi. Bayan an gama komai ne faɗin sakamako ne na ƙarshe, wanda aka fara faɗin daga na sama zuwa na ɗaya. Jihar Yobe su ne suka zo na huɗu, sai Zamfara, sai Katsina, sannan Kano. Kaduna ne na ɗaya, wato ni ce dai na lashe gasar wanda zai wakilci ƙasar Najeriya zuwa ƙasar duniya wanda za a yi a ƙasar Saudiya. Sosai na farin ciki wanda faɗinsa baya misaltuwa. Gaba ɗaya wanda muka shiga gasar an ba mu kyaututtuka, sai dai kyautar na huɗu zuwa na ɗaya ya fi na sauran yawa. Sannan ni na samu ƙarin kyaututtuka daga ɓangarori da dama. A ciki akwai sabuwar mota da gwamnanmu ya mallaka mini, wanda ɗan aikensa ya kawo. Sannan na sami kyautar miliyan 1. Sai kuma kaya atamfa, leshi, shadda da yadin hijab kusan kala uku, har da safa da niƙab. Banda kyautar kuɗi daban-daban da na samu daga wajen mutane daban-daban. Ciki har da sabuwar waya da kuma kyautar fili guda ɗaya. Har da kuka na nai saboda tarin arzikin da na samu wanda ban taɓa zato ba. Wato ɗaukaka ta Allah ce. Duk yadda mutum zai nuna ƙyashi da hasadarsa a rayuwar ɗan adam, idan Allah ya ƙaddara zai zama wani abu, sai ya ɗaga darajarsa ya nuna ta a duniya, don ya tabbatar da shi ke yin yadda ya so.
Kawai dai faruwa hakan lokaci ne da jinkiri, wanda a cikin wannan jinkirin ne Allah yake tantance bawansa ya kasance mai haƙuri da juriya tare da ƙoƙarin cin jarabawarsa da yake ƙaddara masa. Sai da aka gama, muka fito, ‘yan uwa da mutanen Annabi suka rufe ni, kowa yana son ya magana da ni har da ɗaukar hoto. Saboda farin cikin da nake ciki, san ban ma kula da shige min da Bilal yake ta yi ba, dan yana ɗaya daga cikin mutanen da suka karɓa min kyaututtuka na da na samu. Duk inda na saka ƙafata yana wajen. Ban wani damu kaina ba, dan kan na danne wa kaina farin cikin da nake ciki. Ba mu muka bar wajen taron ba sai bayan la'asar. Muka wuce gidan marayu muka yada zango a can. Sai da muka yi sallah kafin muka dawo cikin falo, wanda duk yawanmu. Sai da Umma ta sa aka dafa abinci kafin mu dawo. Aka gabatar mana da shi, mu kuma muka gudanar da ‘yar ƙware-ƙware walima da dangina. Sai da aka gama komai kafin aka ci gaba da tattauna nasarar da na samu. Na nisa na ce ina da magana, aka bani dama. Na dawo tsakiyar falon na zauna, kana na soma da sallama tare da addu'a da kuma godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana. Sannan na ɗora da musu godiya gaba ɗayansu domin sun taka rawar gani a rayuwata, duk da na fuskanci ƙalubale, amma hakan shine kai ni ga wannan nasara. Na ci gaba da cewa don Allah ina son ku mara min baya akan hukuncin da zan yanke. Filin da na samu, ina so a siyar da motar da na samu a gina masallaci da kuɗin a cikin filin, domin ladan ya riƙa isa ga iyayena. Sauran kuɗin idan ya rage, a samu wata unguwa da ba su da ruwa a gina musu bohol ko rijiya, ya zama sadakatul jariya domin ladan ya riƙa isa ga iyayena. Sannan kuɗin da na samu a raba shi gida biyu, a ba wannan gidan marayun da nake ciki sadaka. Rabin da ya rage kuma a raba shi gida biyu, kashi ɗaya a kai islamiyar mu domin su gyara makarantar mu. Sauran kuɗin kuma ina son a kai wa Baba Lukman a Yola domin yana buƙatar taimako. Leshin da na samu na ba kaka, atamfar kuma na ba inna kakata, sai kuma shaddar Umma na bawa ta ɗinka. Yadin hijab ɗaya na bawa Ummi, ɗaya yadin hijab ɗin kuma na ba inna Amina, ɗaya yadin hijab ɗin kuma na ba Baba Kaltume. Don Allah kar ku ce mana a'a, domin haka na ƙudurta na yi. Ku tallafa ku amince na cika burina. Idan Baffa ya cika da ƙwalla saboda farin cikin tunanin da na yi. Don haka ya kasa haƙuri ya ce gaskiya kin yi tunani da mu manya ba mu kawo shi ba. Musamman sadakatul jariya da kika bayar wa iyayenki, wanda mu duk kuɗin mu ba mu hango wannan tunanin ba balle mu yi wa mahaifiyarki. Ina goyon baya 100% akan rabon da kika yi. Allah ya wa rayuwarki albarka. Allah ya sa ki gama da duniya lafiya. Don haka duk wanda ta ba abu, ku amsa ku sanya mata albarka, banda musu. Magana da ya sa kowannen sai ya shiga samun albarka. Har baba da na zaton zai nuna fushinsa akan ban bashi komai ba, na ga bai nuna komai ba. Haka ya tabbatar min da ya sauya. Na aka kasafta kuɗin nan kamar yadda na buƙata. Baffa ya ce da kanshi zai je har Yola ya kai wa abokinsa Lukman saƙona. A na aka yi wa mota kuɗi bayan Bilal ya kira wani abokinsa ya tambayi kuɗin motar don yana harkar sai da motoci. Nan ya ce kuɗin mota 3,300,000. Abdul ya ce ya sayi motar a kuɗinta. Aka yi masa godiya, kana aka bashi ki, ya ce zai bayar da kuɗin a hannun Aliyu. Dan shi na ba ragamar gina masallacin da gina bohol ɗin ruwa. Abin da ya sa ban ce baba ba, saboda bai saba da harkar manyan kuɗi ba. Kuma na san shi da mugun son kuɗi, kada a zo a samu matsala. Daga nan kuma na sanar da suna yanke shawarar zan koma gidanmu. Sun ji daɗi sosai, kana gaba ɗaya iyayen na suka yi wa su Ummi da Baba Kaltuma godiya. A haka taron ya watse kowa ya tafi. Ni na bari washe gari zan koma gidanmu gaba ɗaya, don Ummi da kanta ta ce za ta maida ni. Masha Allah, dama dare ɗaya ai Allah kan yi bature, kuma duk inda ka ga mutum baka san irin baiwa da Allah ya masa ba. Yanzu dai ji irin rayuwar da Humaira ta yi, ta gama fitsarin kwancen, ta gama cin duka a gurin miji, ta gama wahalhalun duk da za ta yi, shaye-shaye da waye. Yau gashi ta yi sadakatu jariya mafi girma ga iyayenta da suka rasu. Lallai, Allah mai yadda ya so. To Allah ka shirya da mu, ka ban mu akan turba madaidaiciya. Allah ka ba mu ikon yin sadakatu jariya a kanmu da iyayenmu. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.